Bismillahir Rahmanir Rahim. Bazla diyar Inna, kashi na 12. Wajen sati ɗaya kenan da dawowarsu daga Kano, an komai yana tafiya yadda ya kamata saboda yanzu gidan ba wani hayaniya. Naila tana ta zama mutuniyan kirki kamar yadda take nuna musu. Kullum idan Bazla za ta girki, to Naila na makale da ita a kicin ɗin, tana mai nuna mata abubuwan kirki da cewa ita a tabbas ta tuba. Har zuciyarta ta nuna mata komai ya wuce an za su zauna lafiya. Tun Bazla na ɗari-ɗari da ita har ta bar komai in bygones because kirkin da Naila ke nuna mata mutum ba zai taɓa tunanin fake bane ba. Duk abinka ba za ta taɓa kawo cewa wani mugun niyya ne take da shi kan Bazla ba. Hatta Haisam ya yi noticing shirin nasu, amma ya bar su deep inside him bai gama trust dan shi bai gama trusting Naila ba. Everything was good until this very day. Bazla na kicin tana girki, ta yi focusing akan abin da take, bata tunanin kowa da komai. Yau Naila bata zo kicin din ba, an bata wani damu ba tunda ta san she is all good, tunda sun daɗe suna yin girki tare. Ya ci a ce ta ɗauka wani abu, and thankfully saura kwana 5 ta koma makaranta. So Haisam ba zai mutu da yunwa ba, matar shi tana tare da shi. Spaghetti squash take so, tana draining spaghetti ɗin ta ji alamun akwai ido a kanta. And she was very sure ba ya Haisam bane ba because jiya ya tafiyan da sai gobe zai dawo, so sai ta yi tunanin kawai assumptions ɗinta ne. Da haka ta ci gaba da me take ba tare da ta juya ba. Cikin lokaci ɗaya da kuma gaggawa ta ji an yi grabbing mata bayanta. Gasping ta cike da mamaki, she was like, "What the fuck?" Da sauri ta ajiye abin da ke hannunta da niyan juyawa ta ga wake mata wannan disrespectful act ɗin. Amma ta kasa jin yadda ake riƙe da ita tightly and kuma wanda yake riƙe da ita har a lokacin yana squeezing mata bayanta. Sannan gashi koma wane ne ya nuna mata ƙarfi saboda yadda aka riƙe ta gam. Jin bayan koma wane ne a jikinta yasa ta realizing mace ce saboda bobs ɗinta da ta ji a jikinta. Wani tsoro ta sake ji a ranta, Naila ce kawai ta faɗo mata. Wani courage da bata san tana da shi ba ta yi using tare da saka gwiwan hannunta ta kwala mata gula a cikinta. Wani mugun ihu Naila ta yi da sauri. Bazla da ta ɗauko mini taɓarya ta juya ta ga uban wane ne, so ta yi defending kanta. Ware ido ta ganin wace ce a gabanta. Sali ce, kawar Naila, cikin bra da panties. A da ta yi tunanin Naila ce, don haka lokacin da ta ji ihun ta gama tabbatar da cewa Nailan ce, duk da ta san daga ita sai ita a gida. Bata gama shan mamaki ba ta ga Sali tana matsowa gurinta, walking more stupid sexily, ita a dole mace. Matsawa Bazla ta fara yi, muryanta har yana rawa, ta ce, "Me kike tunanin kina yi a nan gurin?" Wani murmushin mugunta Sali ta yi, dan yau ba wanda ya isa ya hana ta laying Bazla. Dan ta ƙudurin niyyar yau ko using rape method ne sai ta yi kan Bazla. Shi yasa ma ta yi sex drugging Naila last night dan kar ma ta yi ƙoƙarin hana ta. "I said, what the fuck do you want, ma'am?" Muryan Bazla ya dawo da ita cike da masifa. Dan dariyar rainin wayo Sali ta ce, "I want you little sissy miss, and I don't think akwai wanda ya isa ya hana ni abin da ya niyya yau." Da confused look Bazla ta kalle ta ce, "Are you high? Dan na san nan kika fi kauri. I don't get menene ma'anar attitude ɗinki na yau. Just leave and zan yi pretending abu haka bai taɓa faruwa tsakanina da ke ba." Wata dariyar shaidai ce Sali ta yi ta ce, "Baby, stop acting dumb. I'm here to fuck you. Can't you see? It's obvious." Ta ƙarasa zancen tare da running fingers ɗinta a jikinta. Ƙara matsowa ta yi dab da ita ta ce, "Look, kin ga ba wani harm bane za mu zama partners ni da ke, za mu zama partners with benefit. And believe me," hannu ta sa a bakinta ta yi zipping ta ce, "Your secret is safe with me." Wani tsoro ne ya ziyarci Bazla, addu'o'in neman tsari ta fara karantowa har da na shiga toilet duk sai da ta yi saboda sosai Sali ta tsorata ta. Tana jin maganganu sosai akan lesbians, amma bata taɓa tunanin rashin kunyan su yayi nisa har haka ba. Ganin da gaske fa idan bata yi wani abu ba Sali za ta yi taking advantage ɗinta yasa wata dabara ta faɗo mata. Wani murmushi ta tare da ajiye muciyan kan cabinet, ta ɗora hannunta kan kafaɗin Sali ta ce, "Oh, it's okay, ni kin tsorata ni ne gaba ɗaya. I thought you are here to kill me and run." Dan shiru Sali ta cike da mamaki tana kallon Bazla da niyan so ta gano menene yake faruwa, pretending take koko menene. Kamar kuwa Bazla ta gane, so take ta gano through her, so sharply ta sa fingers ɗinta a fuskar Sali ta ce, "Babe, what are you waiting for?" Wani seductive look ta yi, although she was feeling the whole act like gross, tana jin abin abin kyama. Ƙara gyarawa ta yi tare da ɗaga giranta tana mai kallon Sali ta ce, "What are you waiting for? Mu je bedroom, or don't tell me you are having our face on the kitchen cabinet. Okay, fuck me already." Ta ƙarasa maganan da wani childish silly giggles. Daga kai Sali ta yi still cikin mamaki ta ce, "No, let's make our first time in the bedroom." Juyawa Sali ta fara tafiya da sauri, Bazla ta juyo tare da ɗauko muciyanta. Bata tsaya wata wata ba ta kwaɗa masa Sali a ƙeya. Ihun da Sali ta saki yayi daidai da shigowar Naila kicin ɗin, dan ta tashi daga baccin da take yi, sannan bata ganta ba, don haka ta fito don cigiyanta. Da sauri ta karasa gurin Sali da ke zuba riƙe da gurin da ya fashe, at the same time tana ihu, musamman idan ta taɓo jinin da ke fita. Dago kai Naila ta yi ta kalli Bazla ta ce, "What's going on here? Me yake faruwa?"
Wani banzan kallo Bazla ta bata tana mai kallon Sali. Ta haɗo duk wani yawu a bakinta ta tofa mata ta ce, "Ask this disgusting dirty bitch." Jiyawa ta yi za ta tafi, Naila ta yi saurin riƙo hannunta ta ce, "I ask you, so yanzu ki buɗe baki ki faɗa min me yasa zaki mata jakantan da kika yi. So kike ki nuna baki da hankali ma kowa? I've had enough of you, so start talking ko kuma wallahi yanzu na baki mamaki." Wata dariyar rainin wayo Bazil ta yi ta ce, "Lallai ko ba mamaki ba, ko ba rainin hankali ba." Tsayuwanta ta gyara ta ce, "Look ya Naila, ba sai ki tsaya nan ki karasa cire human clothing ɗin da ke jikinki ba. Na riga da na sanya a wolf, so ba sai wannan dan incident ɗin ya saka kin bayyana min cewa all wannan good good shit ɗin da kike min ba was not real. Na riga da na san ke jabu ce, you are fake. A cikin gidan nan wallahi mu zuba mu gani ni da kowane shege. So spare me, ba sai kin tsaya goyon bayan circle lesbian friend ɗinki ba." Da haka ta kaɗa ta bar da speechless. Jiyawa ta gun Sali da kanta ke bata kanta ke zuban jini. Da wani ɓacin rai ta kalle ta kafin ta ce, "Ki tashi mu je nearest chemist." Dawowansu kenan daga dressing ciwon da Bazza ta ji masali. Tsaye Naila take bakin mirror tana saka sakawa da warwarewa. "Why do you did that?" Ta sake tambayan Sali, wadda ta yi mata tambayan tun ɗazu. Irin kallon ban gane ɗin nan ba Sali ta bata, sannan ta ce, "Ban fahimta ba, did what? Was it a crime dan na gaji da ɓoye cewa ina son jikin ƙanwar mijinki? That little brat dare to hit me. Wallahi sai na ci ubanta. And let me tell you, gwara ki speeding abin da na ce miki a yi, saboda dole na ɗaukar revenge ta hanyar bata yarinyar nan." Jakanta da ɗauka tare da cewa, "Luckily ma tana da kyau, da ta kwammace kiɗi da karatu. Kin ga bana son wani lecture ɗinki. I'm out of here self." Tunda Sale ta fita, Naila ke saka da warwara saboda ta san idan Haisam ya ji labarin nan, she's in deep shit. Tunanin yadda za ta bullo Bazla ta shiga shiganyi tana sakawa tana warwarewa. Karan shigan message ne ya faɗo wayanta, wanda shi ya ja da ita daga tunane-tunanin da take. Ja wayanta tare da dubawa don ganin wane ne. Lambar Musin ta gani, ɗan tsaki ta tana mai mitan ɗagawa tana mai cewa, "Daga wannan sai wannan." Shiga message ɗin ta yi. "Meet me at Sashi C. Charlotte by 8. We are spending the night together. And I don't want to hear no because I'm well aware of your so-called husband not in town. Don't waste my time, baby. You know me best." Wani frustrated kara ta saki tana mai zagin Musin because yanzu ta rasa mai yasa ta tsani getting involved da shi. Takaici ɗaya ba yadda za a yi ta rabu da shi saboda hannunsa a wuyanta yake. Aje wayan ta ta nufa ɗakin Bazla. A kwance ta ganta tana karanta novel mai suna Pain and Prejudice, a novel about culture and women and their body by Gabriel Jackson. Gabriela Jackson. Can front side take kalla don da shi ya ba Naila damar facing bayanta. A nata tunanin ba wani abu ba ne, so without thinking ta yi grabbing ass ɗin Bazla. Tana mai playing cool ta ce, "Sally, what's tana mai cewa, "Naila, what's the book, Bazla, what's the book all about? Romantic stuff ne?" Da sauri Bazla ta miƙe tana mai haɗa fuska ta ce, "What's with all the ass grabbing? Me kike ƙoƙarin nuna min ne?" Dariya Laila ta fuske tare da miƙewa ita ma ganin za ta rabko ta ce, "Ba haka ba ne, sis. Kawai ina son baki haƙuri kan abin da friend ɗita ta miki ne, ba haka take ba. And I don't know me ya hau kanta yau." Matsuwa da ta bar mata ɗaki yasa ta ce, "Ya Naila, just go, in dai ya Haisam ne ba zan faɗa masa ba, kar ki manta ba shi kaɗai ne secret ɗinku da nake ɓoyewa da ke da waccan karuwan ba. Dan haka dan Allah ki tafi. Abin yana nufin I don't care, so just go. Ai rana ba ta ƙarya." Shiru Naila ta dan she has lost it all, kamar za ta sake wani maganan kuma sai ta yi shiru ta juya ta bar ɗakin. Tana fita Bazla ta yi saurin sama ɗakin key, don yanzu har Naila ma ba yarda za ta kuma yi da ita ba, saboda in dai ƙawarta za ta nemi ƙanwar mijinta, to it's obvious halin su ɗaya. Do ba kama su ta turbi da taɓarya ba, amma she is 100% sure bird of the same feathers ne. Wanda ya yi saura da ta koma makaranta, antin da ya Haisam ya dawo ba su zauna wani maganan kirki ba. An tana son new stuff, so ta yi deciding zuwa ɗakinsa. Da sallamanta ta shiga ɗakin, zaune ta gansa gaban system ɗinsa kan gado, at the same time yana waya wadda daga gani important waya ne, saboda yadda ya ba da dukkan nutsuwansa ga wayan da yake. Kallon shirtless jikinsa ta yadda well built body ɗinsa ke ɗaukan ido da abs ɗin da ke jikinsa, and damn man, this man is damn hot and sexy, ta ayyana a ranta. Ya Haisam da model ya tafi, he will be so good for it. Hankalinta ne ya da zuciyanta yana mai tuna mata, kina gaban yayanki ne, so stop watching his sexy body and get out. Jiya ta da sauri za ta fita ta ji muryarsa ya ce, "Ke." Jiya ta ta kalle sa, night sign ya nuna mata alamu ta zauna. Zama ta tare da ɗaukar wani tunani a kansa don yana sa tana imagining dirty things. Can kuma ta ɗan yi murmushi a ranta tana ayyana, "I wish Arif is this kind of hot." Tunaninsa kawai ya bata wani chill dan ta daɗe ba su haɗu ba, kuma tana son su yi tattalin abu tsakaninsu. A yanzu already suna dating, almost ba wanda a NTIC ba su san Bazla ta sa AD bace ba. Although duk harin da seniors ke bata tana sarewa akan Arif, bai hana ta sarewa kan Arif din ba. "Bazla, Bazla." Da sauri ta ɗago jin sunanta bakin Haisam.
Dan kallanta ya ce, "Me kuma kike tunani?" Hannu ta sa ta dan taba ƙeyanta ta ce, "A'a, ba komai, dama ya Haisam akan school ne, gobe za mu yi resuming. So ina son wasu abubuwan amfani ne na makaranta." Tasowa ya tare da karasowa gabanta ya zauna kan bed couch ya ce, "Yeah, dama ina son na kira ki ko baki zo ba. So right now wayan da kika ji ina yi, zan yi wani tafiya ne zuwa Italy. Friend ina Sadiq da ke can za su dawo. Don haka mu za mu yi taking over. So I will be gone for 3 years, maybe 4." Miƙewa ta iya yi tare da nufan closet, ya ɗauko black riga ya ɗora kan sweater ɗin da ke jikinsa ya ce, "So yanzu ki tashi mu je ki yi shopping abin da kike so. Dan in bana nan ba za ki nemi wani abu ba, and I will add more cash a account ɗinki so you won't run out of money. Amma kin yi ki yi ma Naila magana." Dago kai ta a ranta ta ce, "Talking of Naila, the devil herself." Katse ta ta ce, "Ya Haisam, ni ba zan zauna gidan nan ba idan baka nan." Unexpectedly ta ji yayi ya ji maganan wani ba wani daɗi, wani daɗi ya ziyarce sa. Tunanin ko da ita ma ta fara jin yadda yake ji a kanta. Already kafin ma ya tafi ta fara missing ɗinsa. Tsugunawa ya gabanta ya haɗe hannuwanta biyu yana kallon deep cikin idanunta da sai da ta fara feeling awkward. Kallon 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 ta yake ta hanyar ya nan yayi magana dan ya san he might do something naughty naughty stuff ba tare da sanin sa ba. Why? Ya tambaye ta. Dan wasa ta fara da fingers ɗinta dan there is no way on earth da za ta faɗa masa abin da ya faru tsakaninsu da Naila. Ba za ma ta iya ba dan ba za ta so a ce aurensa ya ɓaci ba akan abin da ita kanta ba ta da tabbas. Dan yaƙe ta yi ta ce, "Ya Haisam, I'm not used to zama gidanka baka ciki. And yanzu nan tafiyar naka fa ba days ba, ba weeks ba, ba years ba, ba year ba, years fa. Gaskiya ba zan iya ba." Ta ƙarasa magana idan ta cike da ƙwalla. Dan ta san for sure idan ya tafi to gidan zaman lafiya ya ƙare, musamman idan so called Sale na zuwa. Pecking forehead ɗinta na minutes ya yi ba tare da ya ce komai ba sai murmushi. Dan ware ido ta because she wasn't expecting it, amma sai ta bar shi a brother love and care. "Ya kike so a yi yanzu?" ya tambaye ta tare da binta da sexy eyes ɗinsa yana so ya ji ta bakinta. Tambayan da take jira kenan, so cike da farin ciki ta ce, "Yaya, zan zauna a hostel." Namiji yayi da fari kana ya miƙe ya ce, "All good, so let's go mu yi shopping. Sai a fara tunanin zuwa hostel." Da murna ta miƙe don bata taɓa tunanin zai amince ɗin ba. A parking lot ya parking car ɗinsa yana mai kallon Bazla wadda ta yi shiru kamar ba za ta sauka a motan ba. Dan dariya ya ce, "We are here, madam." Fita ta yi daga tot ɗinta ta ce, "Ya Haisam, yanzu in ka tafi sai 4 years, amma ai zaka na kiran gida ba." Hannunta ya kama tare da bata kiss a hannun ya ce, "Just tell me, idan na tafi zaki missing ɗina sosai, so karki damu, we'll be FaceTiming. Idan na samu lokaci za mu ringa FaceTiming." Dan dariya ce ta ce, "Allah ya Haisam, ba haka nake nufi ba fa." Dariya ya ce, "Kya faɗi gaskiya ma." Sai kuma ya haɗa rai ya ce, "Okay, idan na tafi ba wani idon da yake kallon ki sai Allah, so make sure kin ji tsoron sa, ki tsare kanki, ki kula da kanki. And lastly, bana son so called kula samari ɗin nan, I hate it. Karatu duk kike yi and after kin gama zaki ci gaba har Allah ya baki miji nagartacce." Ƙara haɗa rai ba alamun wasa ya ce, "I repeat it, Bazla, bana son samari. I assure you idan na ji labari ranki zai mummunan ɓaci wallahi, so be careful, kin fahimta?" Kada kai ta da alamin eh, dan dama ko bai faɗa mata ba bata buƙatan wasu samarin. Arif kaɗai ma ya ishe ta. And she is very sure Haisam zai murna da shi kuma zai amshe sa hannu bibbiyu idan time ɗin da ya kamata yayi yayi. Arranging kayayyakinta ta yi cikin wardrobe ɗin dorm room da aka kama aka kai ta. Luckily kuwa su huɗu ne ciki har da Kadi. Sosai ta murna da aka haɗa ta room ɗaya da Kadi. Bunk ɗin sama shine nata, wanda wata transfer student da ta bar makarantar a nan take. Zama ta kan reading table ɗinta da ke side ɗin bed ɗinsu ta fara arranging wani reading stuffs nata. Minti 30 daga komai ta gama haɗa komai da za ta yi. ‘Yan matan da suke daidai sa'anninta suka shigo su biyu, wanda suka mata introducing kansu as Aisha Umar da Amatullahi Kabir, SS2 class 1 science. Gaisawa suka yi faran-faran, although mate ɗinta ne sun kasantu sun san ba su ita ta san su amma su sun san ta amma ita bata san su ba. Duk da dai ba class ɗaya suke ba. Tana dai ganin su a hanya idan hanya ya haɗa su, besides sai yau ta san actual name ɗinsu. Suna cikin murnar zaman ta sabuwar roommate ɗinsu sai ga Kadi ta shigo. Ina tana ganin Kadi, Bazil ta yi wani tsalle tare da ɗane ta. Bazil ta san za a yi haka don dama surprise ta niyan yi ma Kadi, tunda ita dama already kwanan ta ɗaya a school ɗin tunda a hostel take. Lala mata duka ta ce, "Shegiyar gari, finally finally kin zo. Da kika faɗa min a waya wallahi ai ta ƙarya kike so ban ɗauke ki serious ba." Zamanta a hostel was beyond perfect. School komai tana tafiya mata da sauƙi. Tsakaninta da Arif kuwa sai abin da ya karu don soyayya ne mai ƙarfi ya kulla tsakaninsu. Dan cikin school ɗin ba wanda bai san tsakaninsu ba, both malamai da student. Seniors ɗinta mata sun yi har sun gaji don dole suka ɗaga musu kafa. Bayan shekara 3, I was like going around them, boom, na yi da wata very damn 18 of age beautiful creator cikin nude gown ɗinta.
Ta yi light makeup, taking some snap a snap center. So sai na ƙara tura kaina don ta yi min yanayi da wata 'yar shekara 15 inda na sani back then. Dan can wani realization ya hitting ɗina. It was Bazla all grown up. So ravishi, like she was just the perfect definition of kyau. So sai ta girma ta yi kyau, all halittunta sun fito. Fita suka yi daga snap center ɗin tare da wadda take kallon wadda suke tare. Kallo ɗaya zaka mata ka san Kadi ce gefenta, kuma sai kuma beautiful darling Amra. Ita ma ta girma ta yi kyau gwanin ban sha'awa. Cikin wata metallic blue Maserati da ke fake a gurin suka shiga, suna shiga kuwa direba ɗin da ke tuka motan ya ja. Bazala ta yi magana ta ce, "Alex, airport za ka kai mu." Bazala ne ta fara magana cikin macho sassan muryarta ta ce, "Kadi, yau kin bani da bimbinin su hal, just snap, just snap it. Mun fi one hour muna abu ɗaya and I'm very sure ya daɗe a airport, ke kuma shiru." Dariya suka sa dukansu, sannan Kadi ta ce, "Ki bar sa, sai ma ya ga snaps ɗin nan, I'm very sure ji zai yi kamar takaici ya kashe shi, musamman da basa nan, dan na san suna bakin ciki za a yi ba su." Bayan sun isa airport ba su yi wahalan ganin sa ba, yadda ta faɗa ɗin kuwa ya shaka da ya ga snap ɗin da suka yi ba shi, amma dole sai da suka yi group selfie tare har da Amra. Bayan awa ɗaya flight ɗinsu ya tashi zuwa Abuja. Dan ba domin graduation party ɗin da parents ɗinsa suka yi niyan haɗa musu ba, da babu abin da zai saka su tafi yau, although sun ƙara wajen kwana 4 da gama makarantar. Amma kasancewa iyayen nasu ba masu son bata ma yaran nasu ba ne ba, sai suka saka abin nasu cikin tsari, sannan aka ba su dama su je gidan antinsu da ke anguwar musu zauna. Tunda suka shiga gidan Haisam, Bazla ta fara kwaɗa ma Inna kira, wadda already sun zo don taya su murnar makaranta, da kuma tuni na Haisam da ya ce ma Inna lallai lallai sai dai su zo gidansa dan shi ma zai dawo, an janye masa shekara ɗaya. A zuwansa yana tare da ƙarin girma, don haka Inna ta tada rigima don dole suka taho, ita da Mom da Amra da Jamal da Saba. Duk da ba a sa ran Momi ba, amma Daddy ya yo mata waya ya kasancewar baya nan akan lallai ta bar komai da take su je Kedi din. Duk da ta yarda, amma ta ki zama gidan Haisam, sai wani gida da Daddy ya bata ya taba siya a Kedi din ta tafi tare da ita da autanta da Saba, dan Amra cewa ta yi ita tana nan gurin Inna. Zuba musu ido Inna ta yi, kwa karata da gulman banza. Da gudu Banza ta karasa jikin Inna da ta yi dan kara ta ce, "Kash yar Inna, dan Allah karki karya ni, ki maɗana asara." Jin haka Amra ta yi tsallen jikin Inna ta ce, "Wash, na gaji." Yaba hotuna Inna ta ringa yi bayan sun nuna mata. Salama suka yi da Inna, kasancewa ita tana guest part, wanda dama can Haisam ya yi sa ne saboda Inna ba don kowa ba. A falon suka tarar da Naila da kwata-kwata tun da Inna ta halarci gidan ya wani daina mata daɗi. Dan ba kawo baki, bakinta kuma ba za su ringa zuwa ba, ga ba yawo. Tunda Haisam ya kaɗa ya tafi, Bazlar ma ta tafi, ta daina yinin gida. Kwana ma abin da ta sa sake yi saboda sau da yawa Haisam na kiranta ta FaceTime, kuma ba yadda za a ganta ba a cikin gidansa ba. Ba ƙaramin case zai zama musu ba. Don haka yanzu dole take behaving kanta, although tunda ta ga Bazla da ta wani ƙara girma tare da kyau, komai nata expose, sai wani kwaɗayinta ya ƙara ƙaruwa akan na da. Tana controlling kanta kawai dan da mutane cikin gidan, kuma ba za ta so ta bayyana dirty secrets ɗinta ba. Tunda suka shigo gida take kallon behind ɗin Bazla da ita gaba ɗaya gaba ɗaya ta bar Amra tana nuna mata pictures ɗinsu a tab. Tana mai yaba su, tana ta abinta zuciya ɗaya. Ga wani irin rurin shedan ne yake ta yi ma Naila a kirjinta, tana mai jin ina ma ina ma. Amma ta san ko ita ta kawo iskanci duniya, dole ta makale abinta cikin ranta har sai an bar ta gida daga ita sai ita. Dan ba ma ta san da cewa Haisam zai dawo ba. Washe gari masu decoration da already an yi booking ɗinsu suka zo suka kere pool area ɗin gidan Haisam like a mini hall. Komai an shirya sa, kawai celebrant ne da cakes da kuma 'yan zuwa ba su halarta ba, wanda sai 4 za a fara. Amna ne ke ta shirya yayin da Bazu na kwance makale da wayanta tana waya da Arif. Cike da shagwaba ta ce, "Please, please, my honey, ka zo, guri zai zama not complete idan baka zo ba. Kowa is here, my family, and I want to introduce you to them, please." Dan murmushi ya mai sauti cikin zuciyarsa ya mishi wani sanyi, dan ya riga da ya san cewa ya gama siya zuciyar Bazla ta yadda ba mai ƙwace masa ita. Ko sayayyarsa a gunta, dan ya sani it's very obvious ya amsa a gurinta. Langabe kai yayi kamar tana kallon sa ya ce, "Come on, come on, me Pesticano, kisan da a ce ina Kedi ba abin da zai hana ni zuwa, but Dad call me right now, ina Abuja. Za mu je wani meeting, so kinga I can't say no. I'm sorry, amma I promise you ina gamawa zan zo Kedi. Sai na yi sati ɗaya ina zuwa gurinki, duk days ɗin will be yours." Wani daɗi ta ji tare da cewa, "Deal, deal." Ya amsa, kana ta yi hanging call ɗin saboda Amra da ke ta mita akan ita fa idan ba za ta ajiye wayan nan a mata makeup ba, za ta fita ta je gurin da ake yi. Dan dole ta kashe ta nufa dan mata makeup ɗin, wanda last year Kadi ta sa mata sha'awa, dan dole suka je suka koya. Cikin wasu tsadaddun gown suka shirya, ta Bazla ja yayin da ta Amra baka.
Kasancewar ita fara ce sosai, black ɗin ba ƙaramin karɓanta yake ba. Kowanne su ɗauke da crystal mini crown domin crown ɗinsu masu masifan kyau. Sosai suka kyan da baki ma ba zai iya misaltawa ba. A hankali suka ƙarasa gurin kan heels ɗinsu da ke ta kissing ground. Ganin Daddy unexpectedly ba ƙaramin daɗi ya musu ba, na over ga friends ɗin mommy guda uku, ga kuma Sally, sai wata friend ɗin Saba, Malika, da ta zo da ita. Like a very fantastic family party suka haɗa musu. Kowace gabanta da katon cake ɗauke da sunanta da hotonta. Wani table ne aka shirya da different cake wanda ba su san na menene ba. After all prayer and stop, Daddy ya announce akan ba za su yanka cake yanzu ba, sai ya ba su wani surprise wanda yake son su jira nan da minti 30. Cool silent blue music aka saka wanda yake tashi a gurin. Bayan kamar minti 30 ɗin da Daddy ya faɗa, kamar an ce Bazla ta ɗaga idanunta. Ba da sauke sa a ko ina ba sai cikin idanun Haisam da yake sanye cikin well iron tailored Armani red suit, yayin da bow ɗinsa yake baki. Cike da izzarsa yake takowa gurin, dan idan ka kalle sa dole ne ka ƙara kallon sa. Yadda ya canza ya wani fresh, ba za ka ce soldier ne wanda ya tafi wani course gun ba, rather wanda ya je hutu. Kasa ɗauke idanunta ta dan Haisam yana da kyau, bugu da ƙari wani kyau da kwarjini da ya yi mata. Ihun murna da faɗawa jikinsa da Amra ta yi ne ya da ita daga wata duniyar da ta tafi. Tafi ta ji an fara da Daddy ya ce, "So ga surprise ɗinku na baku." Ko ina murna cike da nishaɗi, musamman mom da Saba. Laila kuwa kaman wata wawiya haka ta koma, ga wani sansa da yake mata pumping har jijiyoyinta. Ƙarasawa ya tare da miƙa gaisuwansa ga manyansa da ke gurin. Kana ya jawabin jin daɗi na tarar karsa da kowa da kowa ya yi cikin ƙoshin lafiya. After jawabe-jawabe da godiya ɗin da suka, sannan suka yanke cake dukkansu su ukun a tare. Ba su suka bar gurin ba sai bayan sallar magariba, sannan aka zo aka ɗauke su. Ranar duk da ba wani mugun yawa ne da su ba, amma haka suka ji gidan kamar wani biki. After dinner kowa ya kama gabansa, su Daddy suka nufi gidansu na Kedi, inda aka bar gidan daga Inna sai Bazla sai Haisam da matarsa, sai kuma Amra, wadda ita ma da ƙyar dai aka samu ɗin ta zauna, daga baya kuma ta ce za ta bi su mom. Dan dole ta san sai sun tafi gobe in za su wuce ta ji wani zancen mai kama da ni gurin Bazla zan zauna. Ta san cewa mummy ba za ta ɗauka wannan ba. Bangaren Bazla, tana shiga ɗaki wanka ta faɗa saboda yadda jikinta ke mata wani danko. Bayan ta fito ta yi drying kanta, sannan ta yi 'yan shafe-shafenta, don already ta saba ba ta iya kwanciya idan ba kamshin nan ta ji tana yi ba. Pink Calvin Klein shirt da half vest ɗinsu ta saka, making hair ɗinta two braids, tare da ɗora ma kanta baby pink head warmer. Dama already ta yi sallah, so gado kawai ta haye tare da rage hasken ɗakin. Addu'an bacci ta ta rufe idanunta dan baccin ya zo, amma ina, tana rufe idanunta hoton Haisam ta gani yana dawo mata. Ƙara dafa damƙe idanunta ta yi tare da furta "No" cikin frustrated voice. Jin hannun mutum ta yi an yaya blanket ɗin daga jikinta, sannan kuma aka ɗora hannu kan cikinta tare da rumfa kuma da ta ji an mata. Da sauri ta buɗe idanunta jin calling ɗin da ba za ta manta da shi ba. Idanunta ta saka cikin nasa tare da wani gasping ganin Haisam. Ƙara damƙe ido ta idan ta yi tunanin ko bayan gizo har da ƙamshinsa yanzu ta fara ji. Murmushi ya saki tare da cewa, "Buɗe idanunki, silly girl, ba gizo nake miki ba." As she expected, ashe ɗin shine, sannan kuma sannan yadda ta yi expecting ta yi missing ɗinsa. Dan murmushi ta yi, getting more not comfortable yadda yake over her and ga wani abu da yake mata yawo a kai. Na san sun shekara ta so su shekara a hakan. Ji take kamar su ta exchanging ma junansu irin wannan kallon masu ma'ana. A hankali ya ce, "Today you were the star of out there, the most beautiful woman I've ever seen." Wani silly blush ne ya fara zuwa mata, at the same time kuma ta tuna wane ne right a samanta, so da azama ta fara ƙoƙarin ture sa. Hannayenta biyu ya riƙe tare da mata wani smacking, bata ankara ba sai ta ji yayi sealing lips ɗinsa da nata passionately. Wani mutuwan kwance ta yi, at the same time ta fara ƙoƙarin ture sa da duka ƙarfinta. Gamgam ya riƙe hannunta, barin fusge-fusgen ta yi ba tare da saninta ba ta fara masa responding gurin sharing ɗin sweet and just perfect kiss ɗin. To masu sauraro, anan zamu kwana, kasance da ni a kashi na 13 domin son sanin wannan kiss ɗin na menene da Haisam yake sharing da Bazla. Mu kwana lafiya.